Jagoran juyin juya halin Musulunci na Iran ya yi jawabi mai ratsa zukata. Jagora Sayyid Mujtaba Khamenei ya taya kowa murnar sabuwar shekara ta kalandar Iran. Cikakken jawabinsa wanda ya aiko a rubuce kamar haka: Ya mai juya zukata da idanu, ya mai tafiyar da dare da yini, ya mai canza shekaru da halaye, ka canza halinmu zuwa mafi alkhairi. A wannan shekara, bazarar ruhaniya da kuma bazarar halitta, wato bikin Eid al-Fitr mai albarka da kuma tsohon bikin Nauruz sun zo lokaci guda. Ina taya dukkan al'ummar ƙasa murna kan waɗannan bukukuwa guda biyu na addini da na ƙasa. Sannan ina miƙa gaisuwar Eid al-Fitr ga dukkan musulmin duniya. Haka kuma, ya zama dole in taya kowa murna kan manyan nasarorin da mayaƙan Musulunci suka samu. Sannan in miƙa ta'aziyya da jaje ga iyalai da waɗanda suka rage na shahidan daraja na yaƙin da aka tilasta mana karo na biyu da na uku. Dangane da zuwan sabuwar shekarar rana ta 1405, ina da wasu bayanai da zan gabatar. Da farko, zan yi takaitaccen bitar wasu muhimman abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata. A cikin shekarar da ta wuce, al'ummarmu ta fuskanci yaƙe-yaƙe uku na soja da tsaro. Yaƙi na farko shine yaƙin watan Yuni, inda abokin gaba na Sahayoniya tare da taimakon kai tsaye daga Amurka a tsakiyar tattaunawa suka kai hari cikin yaudara, ya kashe wasu daga cikin fitattun kwamandojin ƙasar da manyan masana kimiyya. Sannan suka kashe kusan mutane 1,000 daga cikin 'yan ƙasa. Saboda mummunan lissafi, abokan gaba sun yi tunanin cewa cikin kwana ɗaya ko biyu jama'a za su fitar da tsarin Musulunci da kansu. Amma saboda wayewarku, jarumtakar mayaƙan Musulunci da kuma sadaukarwar shahidanmu, nan da nan alamun gazawa da raunana suka bayyana ga abokan gaba, har suka nemi sulhu ta hanyar tsayawar yaƙi domin ceton kansu daga halaka. Yaƙi na biyu shine juyin mulkin Janairu, inda Amurka da gwamnatin Sahayoniya suka yi zaton cewa jama'ar Iran za su bi muradansu saboda matsin tattalin arziki. Sun yi amfani da 'yan haya don haddasa rikice-rikice da kashe mutane fiye da yaƙin baya, tare da jawo babbar ɓarna. Yaƙi na uku kuwa shine wanda ake ciki yanzu. A ranar farko, cikin hawaye da zuciya mai cike da baƙin ciki muka yi bankwana da mahaifin al'umma mai tausayi, jagoranmu mai girma, Allah ya ɗaukaka matsayinsa, wanda ya yi saurin tafiya a sahun shahidai zuwa rahamar Ubangiji. Tun daga wannan rana, muka ci gaba da yin bankwana da sauran shahidan wannan yaƙi cikin alhini, ciki har da yara ƙanana na makarantar Shajaratu Tayyiba a Minab. Jaruman da aka zalunta na jirgin ruwan yaƙi na Dina, kwamandodi da mayaƙan IRGC, soja, Faraja, Basij, jami'an leƙen asiri, masu tsaron iyaka da sauran 'yan ƙasa matasa da manya, waɗanda suka tafi a sahun haske na shiriya. Wannan yaƙi ya faru ne bayan abokan gaba sun yanke ƙauna daga samun goyon bayan jama'ar Iran a cikinsu, kuma sun yi zaton cewa idan suka kashe jagoran tsarin da wasu manyan shugabannin soja, zai tsoratar da jama'a ya sa su ja da baya. Ta haka za su iya mallakar Iran har ma su raba ta. Amma a cikin wannan wata mai albarka, kun haɗa azumi da jihadi, kun kuma gina babbar kariya a duk faɗin ƙasa, daga filaye, unguwanni har zuwa masallatai. Ta haka kuka yi wa abokan gaba dukan da ya rikita su, har suka fara furta maganganu masu karo da juna da rashin hankali, alamar ruɗani da raunin fahimta. Bugu da ƙari, jama'a sun taka muhimmiyar rawa a gangamin zanga-zanga. Sun murƙushe juyin mulki a ranar 22. Sannan a ranar 22 Bahman kalandar Iran suka sake nuna ƙin amincewarsu da girman kan duniya. A ranar 22 Esfand, wacce ta zo daidai da ranar Ƙudus, sun aika saƙo mai ƙarfi ga abokan gaba cewa Iran ba makamai kaɗai take da su ba, tana da al'umma mai ƙarfi da haɗin kai fiye da yadda ake zato. Saboda haka, ya miƙa godiya ga dukkan jama'a saboda wannan gagarumin aiki, tare da yabawa shugaban ƙasa da sauran jami'ai da suka kasance kusa da jama'a cikin sauƙi ba tare da nuna girman kai ba. Wannan hali yana ƙarfafa haɗin kai tsakanin jama'a da shugabanni. A yau, duk da bambance-bambancen addini, tunani, al'adu da siyasa, an samu haɗin kai mafi ƙarfi wanda ya karya abokan gaba. Wannan babbar ni'ima ce daga Allah, kuma wajibi ne a gode mata da baki, da zuciya da kuma aiki. Idan aka gode wa ni'ima, tana ƙara ƙarfi da ɗaukaka.
Kuma Allah yana ƙara wa mai godiya falala. Don haka, ya zama wajibi a yi amfani da wannan haɗin kai yadda ya dace domin ya ƙara ƙarfi, kuma abokan gaba su ƙara wulaƙanta. A lokaci guda, ana ban kwana da watan Ramadan mai albarka, wanda a cikinsa aka kusanci Allah musamman a daren Lailatul Qadr, inda aka roƙi nasara, lafiya da albarka. Ana fatan Allah zai amsa addu'o'i, ko dai da abin da aka nema ko ma fiye da haka. Haka kuma, ana maraba da watan Shawwal tare da fata da tsoron Allah. Ana kuma fatan samun rahama.